Wannan tambayar da ta sani ciwon kai ko? Na gaji, na gaji ran nan. Na'am. Yace ya kasance ɗan kasuwa, yana yi wa mutane oda daga China ko wasu ƙasashe da yarjejeniyar cewa in ka sayi kaya sai bayan wata 3 za su iso. Sannan kuma kuɗin da ka bayar da shi, da shi za a sayi kaya, sai mu ƙara percentage kaɗan na ladan siyowa. Amma muna karɓar rabin kuɗi mu ƙara da namu mu siyo kaya. Idan kaya sun zo sai ka cika rabi ka ɗauki abinka, mu kuma sai mu warware lissafi. Wasu kuma suna ba da kuɗin complete idan ba sa son rarrabawa. Idan kuɗin sun shigo complete, akwai portion ɗin da ajiyewa ake yi a ciki na shipping ne, wato na kuɗin jirgin ruwa. Sai kayan sun zo bayan wata 3 za a ba wa masu jirgin ruwa. Shin malam, ya halatta idan an baka kuɗin complete ka juya wannan ragowar portion na shipping a cikin dukiyarka, ko sai dai ka ware su daban, ko sai ka nemi izinin mai siyan kayan? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, wannan yanda suke yi, idan ya zamanto a rabin kuɗi ake bayarwa, shi kuma ya sa rabi a ciki, to kaga sun yi musharaka kenan wajen sayan kaya. Saboda haka babu laifi a su wannan mu'amalar in sun sayar kuma su raba riba. Idan kuma kuɗin ga baki ɗaya mutum yana biyan kuɗin kayansa ne, to kuɗin kayansa ne. To sannan kuma kuɗin jirgin ruwa da zai tura, in ya tura sai bayan wata 3 sannan za a biya masu jirgin ruwa. Abin da yake tambaya kenan. To yana da haƙƙin ya juya waɗannan kuɗi ɗin, yana da haƙƙin ya juya waɗannan kuɗi ɗin, ko kuwa sai da izinin mai shi? A wannan akwai tafsil. Idan a wannan kuɗi da yake karɓa a matsayin ajiya suke a wajensa, amma daga ya juya su sun zamanto bashi. Saboda haka in wani abu ya same su, shi mai kuɗi bai san wannan, bai san asara ba, zai biya masu shipping, ya riga ya biya. Wannan ya halatta, amma mafi kyau ya nemi izininsu, kamar yadda Abdullahi bin Zubair idan an kawo masa ajiyar kuɗi sai ce ku sa shi bashi, kuma yi da shi bashi, zan yi amfani da shi duk lokacin da ku zo zan biya ku kuɗinku. To wannan shine abin da aka fi so. Tsari na biyu shine ya juya kuɗin da izinin mai shi akan cewar yana juya kuɗin ne ta fuskar wannan mu'amala da muke ambato, mu'amalar qirab. To a lokacin nan ribar da aka samu za su raba. Idan kuma an samu asara, shi mai kuɗi zai ɗauki asara. To in ya yarda akan wannan, to wannan shine ma yafi. Shine kamar yadda ya faru na ƙadiyar su Abdullahi bin Umar da Ubaidullah da muka karanta a cikin Almuwatta darasin da ya wuce. Sura ta uku shine ya juya kuɗin ba tare da izinin mai shi ba, ba tare kuma da ya sanar da shi ba. To wannan idan shi mali'i ne, yana da kuɗi, to ya halatta, sai dai makruhi ne, ba a so ya yi ba tare da izinin su ba. Saboda haka suwar ɗin guda uku ne, kowanne ga hukuncin kowanne. Wallahu ta'ala a'lam.